حين لانا، فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Sa'ad Abubakar da ke a nan Gwiwa Tanki a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace rana cikin ranakun azumi. Yau Juma'a, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin tafsirin Suratul Kahfi. Yau za mu tashi aya ta 60, kuma wata kissa cikin kissoshin da Allah ya ba mu cikin Suratul Kahfi. Wa idh qala Musa li fatahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Masha Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu wata kissa wa cikin wannan sura, ita ce kissa Annabi Musa da Annabi Khidir alaihi salam. Wannan kissa tana karantar da mu tawadu'u da kankantar da kai. Akwai hadisi mai tsawo a cikin Sahihul Bukhari wanda ya duk bayanin abin da kissa ta kunsa, wanda kuma zan karanta muna hadisin daga Sahihul Bukhari domin mu jiya. In mun jiya da Annabi sassan ya ba da labarin, sannan mu dawo mu ji shi ga Qur'ani. Wata hadisin da Annabi sassan ya ba da labarin da ya bai labari ne wanda yake ya ƙunshi komai da komai, yayi bayanin dukkan komai. Imam al-Bukhari a cikin Kitabu Ahadithul Anbiya, Kitabu Ahadithul Anbiya, littafi na 60 cikin Sahih Bukhari, babi na 27, sai ya ce babun hadithul Khidri ma'a Musa alaihi assalam, babi mai magana game da hadisin Annabi Khidir da Annabi Musa alaihi assalam. Kun ga Imam al-Bukhari ya fahimci cewa an Khidir annabi ne, haka ya fahimta, don sai ya ce babun hadithul Khidri ma'a Musa alaihi assalam. Zaka iya karanta ka ce babu hadithul Khidri ma'a Musa alaihi assalam, babi mai magana game da hadisin Annabi Khidir da Annabi Musa. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Aliyu bin Abdullah, shine Aliyu al-Madini, Ali bin Abdullah bin al-Madini. Qala haddathana Sufyan, shine wani irin Sufyan? In tuna mu karatun Bukhari da muke, mun ce Sufyan, wani Sufyan? Na'am? A ba sauri ba ne, ta ɗaya ne dama, guda biyu ne ko? Sufyan bin Uyayna. Dan me muka ce Sufyan bin Uyayna ne? Saboda Ali bin Abdullah al-Madini shine cikin manyan ɗalibai na Sufyan bin Uyayna. Qala haddathana Amr bin Dinar, ga wani hujja nan gaba. Amr bin Dinar, Sufyan bin Uyayna yana cikin ɗalibai ne mafi lazimta ta su biyu ne manyan ɗalibai ne, da Imam Malik da Sufyan bin Uyayna. Wata an yi musu tsakanin Yahya bin Ma'in da Imam Ahmad bin Hanbal. Aka ce su biyu suna tattaunawa. Aka ce da wannan Sufyan bin Uyayna da Imam Malik, wa ya fi ƙarfi ga hadisin Amr bin Dinar? Sai Yahya bin Ma'in ya ce Sufyan bin Uyayna ya fi Imam Malik. Sai Imam Ahmad ya ce a'a, Imam Malik ya fi Sufyan bin Uyayna ga hadisin Amr bin Dinar. Sai Imam Ahmad ya ce Imamu Malik bai taba kuskure ba ga hadisin Amr bin Dinar sai wajaje guda biyu ya kawo su. Ya ce shi kuma Sufyan bin Uyayna ya yi kuskure ga hadisin Amr bin Dinar har wajaje guda 20. Ya dinga lissafowa, ya ce hadisi kaza ya yi kuskure, hadisi kaza ya yi kuskure. Da ya kai 18 ya ce don girman Allah ka tsaya nan, ya ce ya tsaya nan. Kuma har yanzu guda 18 ɗin nan ɗaya aka sani, ba a san sauran guda biyu ba, saboda ka san girman ilmin magabata, girman ilmi na Imamu Ahmad. Ala kulli halin, Sufyan bin Uyayna yake cewa haddathana Amr bin Dinar qala akhbarana Sa'id ibn Jubair qala qultu li ibn Abbas. Sa'id ibn Jubair tabi'i ne, kuma ɗaya daga cikin matsakaitan tabi'ai ko ƙananan tabi'ai, shine wanda Hajjaj bin Yusuf ya kashe, shine na ƙarshe da ya kashe. Yace daga gare ba za ka kashe kowa ba, kuma bayan ya kashe shi da sati ɗaya shi ma ya rasu. Ya sunan shi Sa'id bin Jubair, ya ce ya kira shi kusa Hajjaj bin Yusuf da bakan magana. Sa'id bin Jubair, Sa'id wanda ya samu nasara, a ce Sa'idun min sa'ada, bin Jubair wanda ke ɗauri. Sai ya ce bal anta shaqiyyu bin Kusair, kai shaqiyi shine kishiyar Sa'id, Kusair shine kishiyar Jubair. Sa'id wanda ya samu nasara, shaqiyi fa kaga fa ku ce sa'idun aw shaqiyun, ko dan wuta ko dan aljanna, sai ce kai shaqiyi kake. Sunan baba ne Jubair mai ɗauri, sai ce Kusair mai kare mutane. Ya yi mai amfani da haka nan, ko kuma wanda aka ɗaure, ya ce wanda aka kare. Ya ce Sa'id bin Jubair ya ce qultu li ibn Abbas, na ce ma Abdullahi bin Abbas, inna Nawfal Bakali yaz'umu anna Musa sahib al-Khidr laysa huwa Musa bani Isra'il. Wani mutum da aka ce ban Naufal al-Bakali, wanda yake wannan Naufal din agola ne na Ka'abul Ahbar, dan dan matar Ka'abul Ahbar ne, gidan Ka'abul Ahbar yake, ko dan dan matar shi ne. Wasu malamai sun ce ba dan dan matar shi ba ne, ba agolan shi ba ne, dan dan uwan shi ne. Haka yake ne yake zanne gidan shi matsayin dan dan uwan shi, watan tasowar gidan Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar mallamin Yahudawa ne wanda yake amma ya musulunta lokacin Umar, ya san abubuwa da an faɗi aya cikin Qur'ani sai ya ce akwai irin ta cikin At-Taura, akwai irin ta cikin Linjila, ai Yahudawa ga abin da ake nufi da ayat. To wannan yaron gidan shi yake. Sai wannan yaron ya ce wannan Annabi Musa da ake magana cikin Qur'ani aka ce ya tafi cikin Suratul Kahfi, ba Annabi Musa ba ne wancan da mutane suka sani, wani Annabi Musa ne, shi ma annabi ne amma ba manzo ba ne. Sai ya gaya masa Sa'id bin Jubair, sai Sa'id bin Jubair sai ya zo ya gaya ma Abdullah bin Abbas, ya ce Naufan Al-Bakali yana tsammanin cewa ba shi ba ne wancan, yaz'umu anna Musa sahiba Khidir laysa huwa Musa bani Isra'il, yana cewa wancan Musan da Allah ya ba da labari tare da Khidir cikin Qur'ani ba shine wancan na bani Isra'ila ba, inna ba huwa Musan akhar, shi wancan wani Musa ne daban. Faqala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce kazaba aduwullahi, ƙarya yake maki Allah. Wannan kalmar ya faɗe ta ne, malamai sun ce ya zafafa mai da yawa, ko kuma ya faɗe ta ne domin ya nuna magana tai ba gaskiya ba ne, amma wannan nan faɗe shi ma ya musulunta, don haka bai cincinci a ce mai aduwullahi ba, ko dai Abdullahi bin Abbas ya zafafa ne, ko kuma ya faɗi yana kore magana shi ne. Sai ce dalili na na ƙarya yake shine haddathana Ubay bin Ka'ab anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi bin Abbas ke cewa Ubay bin Ka'ab ya ba mu labari, sahabi yana riwaya daga wani sahabi. Baka Aisha na Aisha radiyallahu anha sai ta baka labari ga yadda aka fara saukar da wahayi, sai da aka fara saukar da wahayi ko haihuwar ta ba a yi ba fa, ko haihuwar ta ba a yi ba, amma sai ta baka labari ga yadda aka fara saukar da wahayi, amma babu matsala, ba a cewa ai tunda ba ta nan aka yi babu matsala, a'a ba ta nan aka yi, amma ko da ta ji ga annabi ne ko ta ji ga wani sahabi. Su kuma ka'idan mallaman hadisi dukkanin su cewa sahabbai adillai ne, don haka in an ji ga wani sahabi aka tabbata ga sahabi aka ji hadisi, to hadisi ingantacce ne ko ba a san sunan sahabin ba, domin wanda ake buƙata a sani, a san fiqa ne, ana karɓa hadisi ne ko ba karɓa hadisi ne, wanda ba sahabi ba ne sai a gane ana karɓa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Amma mutanen da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, akwai wani bincike da zaka yi, wani ma'auni da zaka aza kai awa kai a matsayin wa wannan Allah ya ce ya yarda da shi, kai bai ce ya yarda da kai ba, ka tsaya binciken na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. Don haka duk da an ce sahabi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba a tsaya a ji wannan sahabin ya ci daga annabi ne ko bai ji daga annabi ba ne, a haifai lokacin da aka yi haka. Kawai in dai sahabi ne to ya ji daga wani sahabi ko kuma ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya ji daga wani sahabi. Sai ce Ubay bin Ka'ab ya ba mu labari anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ga hadisin nan wanda zai fassara mana wayannan ayoyin. Anna Musa qama khatiban fi bani Isra'ila, cewa Annabi Musa ya tashi tsaye cikin bani Isra'ila ne musu huduba. Fasu ila, sai aka tambaye shi aka ce ayyun nasi ya alam, wai kowa ilmi halan Annabi Musa? Fa qala, sai ya ce ana, ya ce ni nufi kowa ilmi.
Fa ataballahu alaihi, sai Allah ya yi mai ukuba, Allah ya kama shi, iz lam yaruddal ilma ilaihi, domin bai mai da ilmin ga Allah. Maimakon da aka ce mai kowa ilmi, sai ya ce Allah ya fi kowa ilmi. To shi bai yi tsammanin hadda Allah ba, kun fahimta ko? Ya yi tsammanin ana tambaya cikin mutane ne, ya ga shine manzon Allah, shine yana cikin ulul azmi minar rusul, shi Allah ya aiko, sai ya ce shi ya fi kowa ilmi. Sai Allah ya yi mai ukuba, ya kama shi akan haka. Allah ya kama shi akan haka. Faƙala lahu, sai Allah ya ce mai bala, ba haka lamarin yake ba, kai ka fi kowa ilmi ba. Inna li abdun, ina da wani bawa, bi majma'il bahraini, yana can majma'ul bahraini inda gulbi biyu suka haɗu, gulbin Rum da gulbin Farisa. Huwa alamu minka, shi ya fi ka ilmi. Qala ay rabbi wa man li bihi, ya ce ya Ubangiji, ya zan yi in ga wannan bawan, ya zan yi in samai? Wa rubbama qala Sufyan, wata ran Sufyan cewa ya kai wa rabbi kaifa li bihi, ya ce Annabi Musa cewa yayi ya Allah, ya zan yi in cimma wannan bawan? Qala, sai Allah ya ce ta'khuz hutan, zaka ɗauki kifi, fataj'aluhu fi miktal, ka sa shi cikin kwando. Haythu ma faqattal huta fa huwa thamma, duk inda kifin nan ka ki samun shi, ka ya ɓace maka, to can ne wannan bawan nawa yake, ka je can ka nemi ilmi gare shi. Fa rubbama qala fa huwa thamma, wata ran Sufyan cewa ya kai, cewa yayi thamma, ya faɗi ya canza lafazi. Wa akhadha hutan, sai Annabi Musa ya ɗauki kifi, faja'alahu fi miktal, sai ya sa shi cikin kwando. Thumma talaqa huwa wa fatahu Yusha bin Nun, sai ya tafi da shi da saurayin shi, shine Allah ya ce muna wa qala Musa li fatahu. Kaga hadisi nan Sahih Bukhari ya ga muna waye fatahu ko? Sai ya ce thumma talaqa huwa wa fatahu Yusha bin Nun, sai ya tafi shi da saurayin shi Yusha bin Nun. Wannan Yusha shi ma annabi ne, domin hadisi ya zo cewa ba a taba tsaye da rana ba sai ga wani annabi. Sai wani hadisi ya zo an tsaye da rana ga Yusha bin Nun, sai a gane cewa Yusha bin Nun ɗin annabi ne. Hatta idza atasakhrata, har sai da suka zo wajen wani dutse wanda a wajen ruwan, wada'a ru'usahuma, sai suka aza kawunan su, faraqa da Musa, sai Annabi Musa bacci ya ɗauke shi. Fattarabal hutu hatta kharaja fasaqata fil bahri, sai kifi ya tashi, mataccen kifi ne, sai ya tashi ya koma da rai ne har ya shiga cikin gulbi. Wasu malamai suka ce ya zo daidai wajen da aka ce ma ma'ul hayati, amma wannan ma'ul hayati bai da asali ga hadisi, magana ce ta wasu malamai. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai kifi ya shige cikin gulbi, ya sulale, ya wuce, ya shige wata cikin gulbi. Fa amsaka Allahu anil huti jaryatal ma'i fasara mithla taqi, sai Allah ya riƙe ma watan kifin motsin gulbi, sai ya wuce ana ganin kufa ne, ya wuce cikin gulbi, domin in sun ka sake dawowa su gane wajen, sai ya wuce ana ganin tafiya ta yi. Fanɗalaka yamshiyani baqiyata lailatahuma wa yawmahuma, sai suka ci gaba da tafiya daren su da yini, suka yi yini da daddare suna tafiya, sun wuce inda aka ce. Hatta idza kana min al-gadi, sai da gobe ta yi, qala li fatahu, sai Annabi Musa ya ce ma wannan saurayin nashi Yusha bin Nun, atina gada ana, kawo muna abincin nan namu mu ci kifin nan, laqad laqina min safarina hadha nasaba, mun haɗu da wahala a wannan tafiyar tamu. Annabi ya ce walam yajid Musa nasaba, Annabi Musa bai haɗu da wahala ba hatta jawaza haythu umira, sai da ya wuce inda aka umurce shi. An ce mai inda kifi zai tashi ko, to da ya wuce, da haka bid'a take, ai ta baka wahala, ai ta baka wahala. Da bid'a ta taho to wahala ta taho. Annabi Musa alaihi salam nan ba bid'a yayi ba tunda bai sani ba, amma ya wuce inda aka umurce sannan wahala ta taho, sai da ya wuce inda aka umurce. Wata a shari'ar musulunci babu inda Allah ke umurnin mutum da abu mai wahala. Salloli biyan ne, azumin watan Ramadana ne, sai nafila wanda ya ga dama yayi. Duk wanda ya kirkiro maka wata sallar nisfu min Sha'ban, ko ya kirkiro maka wani abu mai wahala, ko sa shaha kwalli nisfu min Sha'ban, ko taruwa ayi bukin haihuwar wani ko mutuwar wani, duk wanda ya kirkiro maka abin da ke baka wahala. Annabi, abin da annabi ya ce walam yajid Musa nasaba, Annabi Musa bai haɗu da wahala ba hatta jawaza haythu amarahu Allah, sai da ya wuce inda Allah ya umurce shi. Qala lahu fatahu, sai wannan saurayin nashi Yusha bin Nun ya ce ara aita id awaina ila sakhrati, baka ga lokacin da muka nufaci wannan dutsen ba, muka nemi mafaka wajen dutsen nan muka zamna nan, fa inni nasitul huta, a wannan lokacin na manci kefe, wa ma ansanihu illa shaytanu wa ana adhkurahu, babu abin da ya mance min shi sai shaydan, shi ya hana in tuna. Haka mutum yake cewa, baya cewa nasitu, sai dai ya ce unsitu. In kan mance abu baka cewa na mance. Wasu suna babban kuskure sai su ce Allah ya mantar da ni. Allah bai mantar da kowa, shaydan ke mantar da kai. Don haka in kan mance abu wani ya ce ma, sai ka ce shaydan ya mantar da ni. Cikin kuskure wanda ke tafiya a bakin mutane, mutum ya ce Allah ya mantar da ni, ko mutum ɗaya ce na mance, ba su mutum ya ce na mance, sai dai ya ce shaydan ya mantar da ni. Sai ce wa ma ansanihu illa shaytanu wa an azkurahu, babu abin da ya mantar da ni in gaya maka cewa kifin nan fa ya fita ya tafi, sai shaydan shi ya mantar da ni, ya saban tuna ba.
Fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Sai kifin kawai ya shiga gulbi ya tafi, za abin mamaki, kifin da muka bari mataccen kifi. Fakana lil huti saraban wa lahuma ajaba. Kifi ya sulale ya shiga cikin gulbi, su kuma an basu da abin mamaki, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce ma Yusha bin Nun, zalika ma kunna nabgi. Wannan ai shi abin da muke nema, ai fitowar da muka, abin da muke bida kenan, inda kifin zai kama hanya ya tafi. Fartadda ala atharihi ma qasasa, sai suka koma suka bi gurabunsu da suka baro, suna ta labari, suna ta fira, ai kifin wuce, ai kaji laifin da ne, kaji abin da Allah ya ce min, suna ta fira har suka kai wurin. Raja'a ya qusani atharahuma, suka bi gurabunsu suka wuce suna ta fira, hatta tahaya ila sakhrati, har suka koma wajen wannan dutsen da suka tsaya. Fa idza rajulun musajjan bi thawbin, sai ga wani mutum ya lulluɓe kai ne da wani tufafi. Fa sallama Musa, sai Annabi Musa ya mai sallama. Faradda alaihi, sai shi ma ya ansa mai sallama. Fa qala, sai ya ce, annabi ardika salam, wa koya ma sallama halan, ina ka iya sallama? Ji annabin Allah, saboda ya ce ni kowa sani ga abin da ya cin mai hawa dai annabi ya ce mai ka iya sallama, ka iya sallama. Akwai wani yanda ya ce mini, wani balai mai ya ce me shi kukan musulunta, shi kawai an gaya mai su an musulmi, kowa musulunta ya yi. Sai ya tambaye shi ne musulunta halan, ne ce ba ya musulmi an kai wani ma da aka heka musulmi, musulunci ya daɗe da kawowa, eh kakannin kakannin ku suka kai, amma dai ba naka ba, ba kai ba, ba kai ba ne, yadda ka tashi cikin musulunci ma haka ne tashi. Don haka Annabi Khidir yake tambaya Annabi Musa, na ka iya sallama, ashe garin ku ana sallama? Kala ana Musa, ya ce ni ne Annabi Musa. Kala Musa bani Isra'ila, ya ce Musa nan na bani Isra'ila. Kala na'am. Sai Annabi Khidir ya ce eh, sai Annabi Musa ya ce eh ni ne. Ya ce mai ataituka litu'allimani mimma ullimta rushda, na zo domin ka koya min cikin abin da ka sani, cikin abin da Allah ya koya maka, koya min shari'a. Kaga tawazu'un ya taho kenan ko? Haka ake son mutum komi ilmi ne ya tawazu'u, kakka ce kai ka san komi ko kai ka fi kowa sani. Kala, sai ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni ala ilmin min ilmin lahi, ni ina da wani ilmi daga ilimin Allah, allamanihi Allah, wanda Allah ya sanar da ni shi, la ta'lamu, kai baka san shi ba, wa anta ala ilmin min ilmin lahi, kai ma kana bisa wani ilmi na ilimin Allah, allamakahu Allah la a'lamu, wanda Allah ya sanar da kai ni ban san shi ba. Don haka kaga tafiyar mu ba za ta yi ba. Kala, sai ya ce hal attabi'uka, inda ina son in bi ka, in bi ka. Kala, sai Annabi Khidir ya ce mai innaka lan tastati'a ma iya sabra, ba za ka yi haƙuri da ni ba domin abubuwan da na sani kai baka sani ba. Wannan ce mai da ni ina bisa wani ilmin Allah, kai kana bisa wani ilmin Allah, ya nuna shi ma annabi ne ba waliyi ba ne. Zan karanta muku abin da Ibn Hajar ya ce, kauli mafi inganci shi ma annabi ne, wanda ba annabi ba ya koya ma annabi, shi ma annabin Allah ne. Yace wa kaifa tasbihu ala ma lam tuhit bihi khubra. Annabi Khidir ya ce ma Annabi Musa, ya za kai haƙuri abin da baka da ilmi gare shi, zaka ga yana ta abubuwan da sun saba ma ilmin ka. Fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, yamshiya ne suna tafiya ala sahil bahri, gefen gulbi. Famarat bihi ma safinatun, sai wani jirgin ruwa ya wuce. Fa kallamuhum, sai suka wa jirgin ruwan magana, an yahmiluhum, cewa da Allah ya rage musu hanya ko ya ɗauke su za su biya shi. Fa araful Khidra, sai suka gane Khidr, wata abu nan gefen ya nuna an san Annabi Khidr sananne ne, annabin Allah ne. Fa hamaluhu bi ghairi naulin, sai suka ɗauke shi ba tare da jinga ba. Za ka yi an wa akar maka Allah ta ka ɗauke ba a bashi kuɗi ba, shi yana da asali cikin Sahih Bukhari ko ga Annabi Khidir alaihi salam akar maka Allah an ɗauke ba a karɓi kuɗi ne ba. Wannan ba shi zai zama dalilin al'akalu biddini ba, ka dinga an sa abin mutane kawai kai ala gafarta malar da kai. Amma da hakan ta auku, ashe akwai hadisin cin kayan mutane kenan ko, sai ka laɓe ta nan ka ci kayan mutane ka ce ai Annabi Khidir ma an ɗaukai da aka san annabi ne ba a shi ko sisin shi ba. Allah ya datar da mu. Falamma rakiba fi safinati, lokacin da suka hau jirgin ruwa suna tafiya, ja usfurun fawqa ala harfi safina, sai wani tsuntsu ya zo sai ya tsaya bisa gefen jirgin ruwan. Fa naqara fil bahri naqaratan aw naqarataini, sai ya kuci ruwa, ya dan sha ruwa sha ɗaya ko 12, kuce biyu. Fa qala lahu al-Khidr, sai Annabi Khidr ya ce ya Musa, ya kai Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allahi illa kama naqasa hadha al-usfuru bi min qarihi fil bahri. Yace da ilmina da ilmin ka bai rage komi daga ilmin Allah ba, sai kamar yadda wannan tsuntsun ya sakwaci wa'annan ruwan. Ka gane cewa ilmin Allah yawa gare shi. Malamai suka ce ba ragewa yayi ba, wannan gulbin ya rage da ɗigo, ilmin Allah ba ragewa yayi ba, amma ya nuna maka irin ilmin da gare mu ya kwatanta da ilmin Allah, irin wannan sakwatan da ilmi da wannan tsuntsun yayi. Kaga magana cewa ne kowa ilmi ba ta tashi kenan ko, mun san wanda yafi kowa ilmi. Allah Ubangiji yayi muna rahama. Iz akhadha al-fasu fa naza lawhan, sai kawai Annabi Khidir sai ya ɗauki gatari ne kawai ya buge jirgin ruwa, ya buge wani allo cikin allunan jirgin ruwa. Falam qala falam yafja Musa illa wa qad waqa lawhan bil qadumi.
Musa bai gani ba kawai, bai kula ba kawai, sai ga jirgin ruwa, wani allo cikin jirgin ruwa ya faɗi, ya faɗa cikin ruwa. An sa rai da misunan shi da gatari, ya faɗa cikin ruwa. Fa qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce, ma sana'ata, mika aikata? Qaumun hamaluna bi ghairi naulin, mutanen da suka yi muna lift ba su amshi kuɗin mu ba. Amatta ila safinatihim fa kharaqtaha, sai ka je kawai ka ga jirgin ruwan su ka lalata musu shi, ka tsage shi, liturika halaha, don ɗaya ka nutsar da mutanen da arziki halan baka san ruwa za su shigo a cikin mutane su nutse. Laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da wani abin mamaki, wani bakon abu. Yaushe mutane su yi muna lift zaka zo da ka fashe musu jirgin ruwa? Qala, sai Annabi Khidir ya ce, alamma qul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra, ban ce maka ba za ka yi haƙuri da ni ba, zai abubuwa da zaka gani ba za ka haƙura ba. Qala, sai Annabi Musa ya ce, la tu'akhidhni bima nasitu, la tu'akhidhni bima nasitu, kakka riƙe da abin da nin mance, mancewa ne ai na mance. Sai ya ba da uzuri. Wala turhiqni min amri usra. Faqala'ahu bi yadihi, sai Annabi Khidir ya kama kai ne da hannu ya kalle mai wuya, ya kalle mai kai. Au ma Sufyan bi atrafi asabihi, Annabi Sufyan ibn Uyayna sai ya misali da farta hannuwa ne yayi haka, ya ce aka kalle. Faƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce ma Annabi Khidir, aka talta nafsin zakiyatan bi ghairi nafsin, yanzu kana kashe rai tsarkaka ba tare da ya kashe wani ba. Laqad ji'ta shay'an nukra, ka Annabi Khidir ka zo da abin da ya kamata ma in ka yanzu ka ga mutum lahiya ta lau bai lai kun baka kashe shi. Qala, sai Annabi Khidir ya ce mai, alama qul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra, shin ban gaya ma baka iya haƙuri da ni ba? Qala, sai Annabi Musa ya ce, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, yanzu kai in ni koma tambayar ka wani abu to ka kore ni da makarantar ka, kakka bari in tafi tare da kai, wata kakka abokance ni wajen tafiya. Qad balagta min ladunni uzra, ka bani uzuri haka nan dazu na mun yi sharadi da kai, na kare na farko ka ƙyale ni, yanzu na koma yi na koma karewa, in haƙuri ni na uku shikenan ka ƙyale ni. Fantalaka hatta idza ataya ahla qaryatin istawa ma ahlaha, sai suka yi ta tafiya sai da suka zo wani alƙarya, suka zo wani gari, suka ce ayan muna abinci mu ci, a ba mu abinci. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ki su ba su abinci. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda, sai suka samu wani bango, wani gina tana nufin ta faɗi, watan ta karkata, ma'ilan ta karkata. Wa au ma abiyadihi hakaza, sai Sufyan sai yayi nuni da hannu nai. Wa ashara Sufyan ka annahu yamsahu shay'an ila fau, kamar Sufyan yana shahi wani abu da sama, watan yayi haka, ya ce sai bangon ya karkata, ya karkata. Falam asma Sufyan yadhkuru ma'ilan, amma ban ji Sufyan cikin hadisi ne ya ce ma'ilan ba, cewa yuridu an yanqadda, yana nufin ya faɗi, bai ce ma'ilan ba, illa marratan, sai so ɗaya kawai, ya bani hadisin so biyu. Qala, sai Annabi Musa ya ce, qaumun atainahum, mutanen nan mun zo inda suke, falam yut'imuna, basu ba mu abinci ba, walam yudayyifuna, basu tarbi bakuncin mu ba. Amatta ila ha'itihim, sai ka je zuwa bangon su zai faɗi, law shi talatta khasta alaihi ajra, da kaga ba da ka ce a biya mu kuɗi mu samu na abinci. Kala, sai Annabi Khidir ya ce, hadha firaqu baini wa bainika, nan za mu rabuwa daga nan shikenan. Ka dama uzurin da kace a baka an baka har so uku, amma sa'unabbi'uka bi tawili ma lam tasti alaihi sabra, zan baka labarin abin da ka kasa haƙuri gare shi. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, wadidna anna Musa kana sabara, mun dai so a ce Annabi Musa ya yi haƙuri. Faƙassallahu alaina min khabarihima, sai Allah ya ba mu labarin su, mu ta jin abubuwan mamaki. Qala Sufyan, sai Sufyan ya ce, faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yarhamullahu Musa, Annabi Allah ya ma Annabi Musa rahama, law kana yaqussu alaina min amrihima, da yayi haƙuri ai ta ba mu labarin su.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا.